Tinubu zai faɗi zaɓe in Allah ya yarda. Dalili guda biyar da zai sa Tinubu ya faɗi zaɓe. Na farko shine bai da muƙarrabai a arewacin Najeriya da za su ci masa zaɓe. Manya-manyan muƙarrabai a arewacin Najeriya ya samu matsala da su. Number one shine El-Rufai. El-Rufai ne champion wurin cin zaɓen shi a 2023. Idan kuka iya tunawa, El-Rufai ya rubuta blueprint na winning zaɓen shi. El-Rufai ya kawo idea na Muslim Muslim ticket. Ba a son shi, amma El-Rufai ne ya masa campaign har ma ya ci zaɓe, ya samu miliyon 8.700. So yanzu bai da irinsu, the likes of El-Rufai, Badaru, Malami, Ganduje, all these things baya yi da su. So wa'innan guda huɗun muƙarrabai a arewacin Najeriya, ko ka ƙi ko ka so, su ne suka yi sanadiyan cin zaɓen shi a 2023. Yanzu ba sa tare da shi. With that reason, yanzu bai da wani tactics, bai da wasu dabaru na cin zaɓe a arewacin Najeriya. Babu irin mutumin da mutanen arewa suke gani, wanda suke kunya, wanda suke ganin cewa zai kawo musu, yana tare da su, wanda zai convincing ɗinsu a zaɓi Tinubu a arewa. Babu wani wanda zai zo ya kawo musu tallan Tinubu yanzu a arewacin Najeriya har ya ci zaɓe. Babu wannan. So with that reason shine babu wanda zai convincing ɗin mutanen arewa su zaɓi Tinubu. So with that reason shine dalilinsa da zai iya faɗi a zaɓe. Wannan shine dalilin da zai iya faɗi a zaɓe. Dalili na biyu da zai iya faɗi a zaɓe shine ya kawo wa kansa, shi ya creating ɗin enemy wa kansa, shi ya creating abokanan gaba wa kansa. Ta yaya ya creating abokanan gaba? Chief of staff nashi Gbajabiamila ya fito a national television yana jawabin cewa su ne suke sponsoring Nafi'u Bala wurin murƙushe jam'iyyar ADC. Ya ce su suke supporting nashi kuma za su ci gaba da goyon bayan shi wurin murƙushe jam'iyyar adawa. Idan ka tambaye shi wannan, zai ga kamar cewa wayo ne, dabara ne na murƙushe adawa saboda Tinubu ya zama sole candidate. In real sense kuma kana creating ɗin abokanan gaba. Wanda ma baya son jam'iyyar ADC zai fara son jam'iyyar ADC. Wanda yake son Tinubu zai daina son Tinubu, zai ce to yanzu Tinubu ya zama tyrant kenan, ya zama ɗan kama karya. Chief of staff ɗin shi ma ya fito a national TV yake maganar cewa su suke murƙushe abokanan gaba. So kaga inda yana da tunani, shugaban ƙasa yana da tunani, daga nan sai ya kore shi. Sai ya ce wannan zai kawo masa tsana, zai kawo mutane su tsane shi, zai kawo mutane, zai rage mishi magoya baya. To amma rashin fahimtar siyasa ne, I don't know, da zai sa chief of staff ɗinka ya fito ya ce su suke murƙushe abokanan gaba, su suke murƙushe jam'iyyun adawa, kuma ka yi shiru gum da bakinka ka ce you are doing yourself a favor instead of ka kore shi, kuma ka bar shi. Kowa ya sani Gbajabiamila ne ya fito ya ce su suke murƙushe duk wani jam'iyyar ADC. To yanzu dai shi ne wannan Gbajabiamilan ya kawo jam'iyyar ADC ta zama popular, mutane suke ta son ta, mutane yake ƙara karɓuwa a gun mutane. You understand? Ya je kotu yanzu, yanzu su ne da nasara, sun yi nasara a appeal court. In fact, INEC ma ta yi backing ɗin jam'iyyun adawa guda biyar wanda za a yi rijista nasu, ta ce za a yi rijista nasu. To yanzu su waye ne da faɗuwa? Su ne da faɗuwa. Kuma yanzu kun jawo kanku abokanan gaba, kun zama unpopular saboda manufofinku mara kyau. Mutane sun gane cewa shugaban ƙasa ɗan kama karya ne, yana amfani da power da ya samu wurin murƙushe abokanan gaba. Adawa ya kawo shi kuma baya son adawa. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa mutane ba za su zaɓe shi ba. Dalili na uku na mutane ba za su zaɓe shi ba shine rashin tsaro. Mutane sun gane cewa wannan gwamnatin ba za ta iya magance rashin tsaro ba. So zaɓen ta buge ne, caca ne. So mutane ba za su ƙara zaɓen wannan gwamnatin ba, gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, saboda suna tunanin cewa zaɓen ta kuskure ne. Yanzu dai kowa ya sani rashin tsaro ya koma national issue. Maganan ƙasa ne, ba yankin arewa ba. A yankin South West ana rashin tsaro, North Central, North West, North East, ko ina rashin tsaro. Kuma wannan gwamnatin tana amfani da yaɗa jita-jita, propaganda, ba ta iya magance rashin tsaro. So zaɓenta kuskure ne, mutane sun gane cewa zaɓenta kuskure ne. Na huɗu shine maganan haraji. An ajiye maganan haraji ne sai ya ci zaɓe. In ya ci zaɓe zai dawo da maganan haraji. Maganan harajin nan shine idan kana da miliyan 1 za a cire maka kuɗin kusan 150,000. Idan kana da 100,000 za a cire maka kusan 25,000. So kun ga ya ajiye ne saboda kar 'yan adawa su yi amfani da shi a campaign wurin murƙushe sa, wurin mishi campaign kar a zaɓe shi. So amma zai dawo da wannan ƙudurin idan ya ci zaɓe. To mutane ba wawaye ba ne, ba za su zaɓe shi ba saboda wannan. Na biyar shine yaudaran political opponent. Political opponent, yaudaran political opponent shine sai ka masa campaign sai ya zo ya yaudare ka. Mutane yawanci gwamnonin nan sun riga da sun san cewa yana da halin yaudara. Duk mutumin da aka ce maka yana da yaudara, ba wanda yake yarda da shi. Saboda gemun ɗan uwanka in ya kama da wuta, ka shafa wa kanka. Abin da ya faru da wane zai faru da kai. Su gwamnonin nan sun sani abin da ya faru da El Rufai zai faru da su, abin da ya faru da Malami zai faru da su. Sun san cewa ko da sun mishi aiki ba zai iya yaudaran ka. So yaudara, mutane da yawa, manya-manyan 'yan siyasa sun gane mayaudari ne, gara su mishi anti-party da su zaɓe shi. Na biyar, cin amanan da ya wa Arewa. Critical institution arewacin Najeriya, musamman College of Aviation Zaria, ya raba ta ya kai ta kudancin Najeriya, amma bai ɗauko na kudu ba, bai ɗauko wani institution da kudu ya kawo arewa ba, amma yana ɗauke na arewa yana kai kudu. Police Academy Wudil ya raba biyu ya kai ta Ogun, amma bai ɗauko na yankin Yarabawa wani abu mafi muhimmanci ya kawo arewa, amma yana ɗauke na arewa yana kaiwa. Wannan mutanen sun yarda da kai, kana cin amanansu. Depot ya raba ya kai ta kudancin Najeriya, ana tunanin NDA ma za a raba ta. To mutanen arewa sun ba shi amana, sun ba shi miliyan 5.9 a 2023, yanzu kuma yana cin amanansu. Cin amana za ta hau shi. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa mutane ba za su zaɓe shi ba. Dalili na shida shine alƙalai da Senate President da kuma Speaker sun koma rubber stamp, sai abin da aka gaya musu. Idan ka kai ƙaran gwamnati, yana wahalan ka yi nasara, saboda gwamnati tana amfani da alƙalai wurin yanda take so. So the institution of government ya zama corrupt, ya zama corrupt fiye da lokacin Buhari. Gara lokacin Buhari da lokacin shi. Komai ya taɓarɓare, tattalin arziki ya taɓarɓare, naira ya yi devalue, komai ya lalace, ana karɓan bashi babu tunani. Cin bashin da yake, wa zai zo ya biya? Tun daga lokacin soja, lokacin dimokuraɗiyya, shugabannin da suka yi, in an tara bashin da suka ci ba su kai na shekara 3 da Bola Tinubu ya yi ba. To wa zai zo ya biya? Wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa mutane ba za su iya zaɓen shi a 2027 ba. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu.